Cewa shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi wasu bayanai da suke nuna yana zargin Najeriya da ɗauko kwangilar sojojin Faransa domin su zo su haddasa fitina a ƙasar nan. To na farko dai akwai buƙatar mutane su ƙara shiga taitayinsu. Ni dai ina ƙara faɗa mana, duk maganar da ka ji, tunda dai ba mala'ika aka turo daga saman bakwai zo ya faɗe ta ba. Tahtamilu an takuna sidikan aw kadiban, haka ne ko ba haka ba? Za ta iya ɗaukar ƙarya, za ta iya ɗaukar gaskiya, dan ɗan adam ne kamata kamar ka ya faɗa. Ba mu da wani bambanci in ba Allah ne ya bambanta mu da wata daraja ba. Kuma Allah ya ce inna akramakum indallahi, wanda ya fi ku kawai a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka shugaban Nijar ba mala'ika ba ne shi, ba kuma annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Don haka ya zai iya faɗin abin da ya tabbata haka ne, sai kuma iya faɗin abin ya tabbata ba haka ba ne. To amma ni abin da nake tambaya, me yasa aka yadda da maganar shi? To akwai dalilai guda biyu. Dalili na farko shine mafi yawancin talakawan Najeriya ba su cika yi wa al'ummarsu da shugabanninsu da ƙasarsu fatan alheri ba. Ku lura ku gani, komai kirkinka a ƙasar nan, in dai aka baka shugabanci, to a gurin 'yan Najeriya kai mutumin banza ne, kai macuci ne, kai azzalumi ne, kai mugu ne. Haka kowa yake ɗauka, ko kuma mu ce mafi yawanci suke ɗauka. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Bai dace kawai don wane ya zama shugabanmu shikenan duk wani abu mu dinga antaya masa ba. To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mafi yawanci suka yarda da wannan magana ta shugaban Nijar, saboda mafi yawancin mutanenmu ba sa yi wa al'ummarsu da shugabanninsu fatan alheri, fatan sharri da masifa da tashin hankali da matsaloli suke ƙoƙarin yi musu, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Abu na biyu da ya jawo mutane suke yawan yarda da irin waɗannan abubuwan shine wato rashin gina kyakkyawar alaƙa ta gaskiya tsakanin shugabanninmu da kuma talakawanmu. Mafi yawanci, in baka ce duka ba, abin da za a faɗa maka a ƙasar nan zai yi wuya ya tabbata gaskiya, ƙarya zai dawo daga baya. An faɗi maganganu wanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu, amma daga ƙarshe sun zama ƙarya. A ce za a yi titi a can, an ba da kwangila, ya zama ƙarya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Lokacin mulkin Buhari an ba da kwangilolin hanyoyi a arewa, an yi su? Ba a yi su ba. Ya sauka ya bar su, ba a yi ba. Su don haka mafi yawancin talakawa idan an faɗa musu magana ba sa yadda. Me dalili? Saboda idan aka faɗa ba a cikawa. Yanzu nan muka karanta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu, sai ya ce wa'adan alaina. Yadda muka kage halitta haka za mu dawo da ita, mun ɗau alƙawari. Inna kunna fa'ilina, kuma mu masu faɗa da cikawa ne. Idan Allah da ya halicce mu, in Allah ya ga dama sai ya saba alƙawari kuma ba wanda zai tambaye shi. Amma shi da kansa ya yarda ya cika alƙawarin abin da ya ɗauka. Me yasa ni da kai idan muka yi alƙawarin za mu abu ba za mu yi ba? Me yasa shugabanninmu za su yi alƙawarin abu ba za su yi ba? Nan aka zo aka ce shaura wata kaza za a fitar da wutar Mambila. Jama'a, haka aka ko ba haka ba? Sai ga wuta ta zama ƙarya. Daga ƙarshe wani ministan da ya hau ma cewa ya ba a ma share filin ba, balantana a fara aiki. Ɗan Najeriya, musamman shugabanninsu, ba su kunyar yin ƙarya da ƙazafi da yarfe da maganganun banza. Wannan ta sa sau da yawa idan aka faɗi magana ta sharri a ƙasar, sai kawai kowa ya da haka ne. To amma ina so mu dawo cikin taitayin mu tare da wannan matsalar. Kamar yadda nace, shi shugaban Nijar ai ba masumi ba ne. Shin jama'a kun manta ta ya aka yi shugaban Nijar ya zama shugaba ne? Muhammad Shani, ta ya zama shugaba? Zabensa aka yi? Cikin lumana ya hau? Cin amanar shugaban sai ko ba cin amanar sai ba? Cin amana ne, cin amana ne. An fito daga sallar asuba, ya fito daga sallar asuba, Muhammad Bazoum, Muhammad Shani ya danna masa bullet a kai, ya ce mu je ka yi sanin ka sauka a mulki. Larabawa suna faɗin wata magana, suna cewa babu mutuwa mai ɗaci irin mutuwar da za ta zo maka ta hannun wanda ka fi yadda da shi, wanda kake tunanin idan an farmake ka shi zai baka menene kariya, amma a ce mutuwarka ta zo ta hannun shi. Laraba suna cewa ba mutuwa mai bala'i da ɗaci irinta. Muhammad Bazoum zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne, ba mu ce baya kuskure ba, shi ma yana da nasa kusakuran, amma dai shugaba ne, shugaba ne mai cikakken iko kamar yadda ake faɗa.
Ya danna masa bindiga a abin nan ɗinsa, a ƙeyarsa, ya ce mu je kai sanin ka sauka a mulki. Shi wannan mai amana ne? A'a, mai amana ne ko maciyin amana? Maciyin amana, ya ci amanar shugaban shi. Don Allah, mutumin da ya wannan nau'in cin amanar shi zai zo ya faɗa ma magana ka zauna daram a kanta? Na so mu dawo cikin taitayinmu. Duk wanda zai aikata haka, to zai aikata abin da ya fi wannan muni. Ka je ka bi tarihin ya aka suka ƙwace mulki. Matarsa yanzu, don Allah, idan Muhammad Bazoum shugaban ƙasa ne, ya cancanta a kulle shi ko a ɗaure shi ko a kama shi. Da Allah, matarsa ne take shugaban ƙasa? Ɗansa ne yake shugaban ƙasa? Da matarsa da ɗansa, ɗan da ƙyar aka sake shi, har yanzu matar tana kulle. Wannan shine yanzu ya zo yake cewa akwai sojojin Faransa a Najeriya, kuma ka yadda. To alhamdulillah, Malam Nuhu Ribadu, Chief Security Advisor, ya yi wata magana da ina jin BBC ko Voice of America ko dai wasu daga ciki, wanda ya faɗi wata magana wanda ta burge ni. Abin da ya faɗa shine, bayan da suka gama hirar, ya musa cewa babu wannan maganar a matsayinsa na mai ba da shugaban ƙasa wa shawara akan harkar tsaro, ce shi bai san wannan maganar ba. To shikenan, sai mu ce shi baka yarda da maganar shi ba. To da Allah, da mai shi wancan yafi wannan da har ka yarda da wancan baka yarda da wancan ba? Sai ka nutsu wallahi. Abu na farko. Abu na biyu, ya faɗi wata magana ya ce ku ne 'yan jarida, na ba ku dama, duk inda mutumin nan ya ambata cewa an sauke sojojin Faransa, ya ce ku je ku bincika. Idan magana ta tabbata cewa haka ne, to na yabda ba ku dama ku baza wa duniya cewa lalle abin da Muhammad Sani ya faɗa gaskiya ne. To ɗan jarida, jama'a, ka ba shi aiki baka ba shi aiki ba ma ya ƙare, balantana ka ba shi aiki. Da haka muna jira, mu ba mu gaskata kowa kuma mu ƙaryata kowa ba, muna nan a tsakiya. Idan ya tabbata ba za mu yi mamaki ba, idan bai mai tabbata ba ma ba za mu yi mamaki ba, domin a Najeriya ba abin da ba zai iya faruwa ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma me ya kamata mu yi fatar ƙasar mu da al'ummar mu da shugabannin mu? Shin fatan wannan abin ya tabbata ya kamata mu yi, ko kuma fatan kar Allah ya tabbatar da shi? Kada Allah ya tabbatar da. Amma wallahi ka kalli mutane, mafi yawanci mutane fata suke wannan abin ya faru, ko ba san cewa bala'i ne akan mu, akan shugabannin, akan ƙasar, akan kowa ba. Ko da haka ba za ka zo ka ce wai abin da kake so za a faɗa ma ba, gaskiya kawai za a faɗa ma. Saboda mutane sun mai da harkar shugabanci kawai lalatacciyar harka, duk wani ma wanda yake cikin ta kallon banza suke mishi. Yanzu idan kai ka san abin da ake a ƙarƙashin ƙasa na harkar tsaro, in ka san ƙoƙarin da ake a ƙarƙashin ƙasa na daƙile al'amuran tsaro, wallahi tallahi sai ka yi wa waɗannan mutanen uzuri. Amma baka sani ba, kuma wani abin ba za a gaya maka ba, kar ka ma yadda wallahi, saboda ba abin a gaya maka ba ne, ba abin a gaya maka ba ne. Abu ne wanda suke cikin abin su suka san me suke yi, kuma su suka san gudunmuwar da suke wajen kashe wutar ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda munafurcin da ke cikin harkar, kana faɗin wata magana cewa ga wani ƙoƙari, to wasu kuma suna can suna ƙoƙarin injiniyarin watsa wannan abun. Haka ne ko ba haka ba? Mutane nawa ne yanzu ana zargin su da cewa ba sa son wannan fitina ta Boko Haram ko fitina ta kidnappers su kare? Mutane nawa ne cikin jami'an tsaro, cikin 'yan siyasa, cikin wane ne? Sai kun je kuna gyara abu can, su kuma sai su ballo ta can. Shine mawaki yake cewa mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdum. Yaushe ne gini zai zo ƙarshe idan kai kana ginawa wani kuma yana rusawa? Muƙaddara wannan katanga ne, ni ina ta ɗaukar block ina jerawa ina sa siminti, wani kuma yana biyowa bayana yana suncewa yana ajiyewa a ƙasa. Yaushe zan gama? Ba rana. Ma'ana yaushe za a shawo kan matsalar tsaro idan wasu bayan Allah sun sadaukar da rayuwarsu suna ƙoƙarin su kawo ƙarshen abin, amma wasu kuma suna nan laila nahar so suke he sun rusa wannan abin da suke yi. Saboda in mun ce a yi addu'a, ba muna faɗa ne a baki ba, a je a yi addu'a. Ba mai maganin waɗannan miyagu sai Allah. Dan wasu suna gindinka baka sani ba, kuma da su ake rusawa. Haka ne ko ba haka ba? Wasu suna kusa da kai a matsayinka na shugaba, a matsayinka na kaza, a matsayinka na kaza, a matsayinka na malam wane. A wannan gabar muke ce wasu bayan Allah addu'a. Farko dai Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka wannan bawan Allah da alheri.
Gudunmawar da ke bayarwa a wannan harkar ta tsaro da daƙile ta, ni dai na faɗa, na ƙara faɗa, kuma ba zan daina faɗa ba. Har yanzu a iya fahimta ta ban ga malamin da ke bada gudunmawar da ya kai tasa ba wallahi. Ya sadaukar da rayuwarsa, ya shiga hatsarura da yawa don ya ga cewa an daƙile wannan matsalar. Allah ya kare shi, ya ƙara masa lafiya da imani. Allah ya tallafe shi akan wannan yunkuri nasa, da duk wanda suke dafa mar cikin malamanmu na wannan ƙasa, Allah ya dafa musu gabaki ɗaya. Na biyu, muna addu'a ga shi NSA, domin da amincewarsa ake wasu abubuwa na ƙoƙarin kare al'umma da yunƙurin da ake yi na takaita wannan matsalar. Wallahi wallahi da amincewarsa, sannan kuma da gudunmuwarsa mai kauri, muna addu'a Allah ya kare shi daga wannan kuje akan wannan kujera da yake. Na uku, akwai Sanata Shehu Buba da yake Bauchi, wanda shi ne ciyaman na harkar tsaro a majalisar ainihin wato ƙasar nan. Wannan bayin Allah, wallahi muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma ba zan manta ba da gwamnan Kaduna, wanda shi ma yana ba da gudunmawa, matuƙar gudunmawa wajen a dafa a tare wannan abun kada ya ci gaba. Kuma wallahi ku lura ku gani, in kuka kasa kunne daga wata 3, wata 4, wata 2, wata 1 da ya wuce, ana samun result. Domin harkar kama mutane ta ragu a arewacin Najeriya, ta ragu, ba mu ce babu ita ba. Yawan maganganu, yau an harbe kaza, gobe an tare kaza, ya ragu. Amma da baka sati ɗaya, sati biyu sai ka ji wata magana. Amma alhamdulillah yanzu abin yana raguwa. Muna addu'a Allah ya ƙara rage mana shi. Ƴan uwa, muna addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Wa muna addu'a kuma muna kiran mutane da mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Wannan harka ta shugabanci, in baka je kanta ba za ka san matsalar da take cikin ta ba. Wallahi wallahi sai ka hau ne za ka gane illar da ke cikin ta. Amma mu sani duk lokacin da muka dan ba mu san bakin wa zai karɓa ba. Ta iya yiwa ni da nake liman, wallahi sai ne addu'a Allah bai karɓa ba. Kai da kake sauraro na, sai kai addu'a Allah ya karɓa. Kar ka raina kanka, kai ka raina kanka. Allah ya san dan arziki. Kowa bakinsa yana da matsayi a gurin Allah. Saboda haka a yi mana addu'a Ubangiji ya dafa mana a cikin wannan harka da muke yi. Allah ya dafa duk wanda suke bada gudunmawa akan wannan harkoki, duk wanda suke ƙoƙarin faɗakar da al'umma da shugabanni akan matsalolin ƙasar nan, Ubangiji madaukakin sarki ya taimake su. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Da haka ƴan uwa, kuka ya kamata mu yi akan maganar New Year, ba wai dariya da murna da ɗora hotuna da kaza da kaza da kaza da kaza ba, domin ga tafiyar da take gabana da take. Allah ya kai mu a sa'a, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Mas'alar bata kare ba, insha Allah ta'ala, wala Allah ya sati mai zuwa zamu karasa ta. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓa harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Allah madaukakin sarki ka zauna da mu lafiya a ƙasar mu, Allah ka sa albarka a rayuwar mu, Allah ka ba mu arziki mai albarka, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ya Allah, wannan jiha tamu mai albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Shugabanninmu da suke cikinta, Allah ka yi musu jagoranci zuwa ga alkhairi. Duk abin da zai zama musu sharri ko gare su ko gare mu ko ga al'ummar mu gaba ɗaya, muna addu'a Allah ka daƙile hannayensu daga aikatawa. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna da ita lafiya ya Allah. Bala'in da ke fuskantar ta, Allah ka yi mana maganin sa. Raɗe raɗi da ake da maganganu da ake, ya Allah muna roƙonka kar ka tabbatar da waɗannan abubuwa ya Allah. Allah ka ci gaba da bamu tsaro da zaman lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Masu haddasa fitintunu, Allah kai ne da su, kuma kai ka halicce su, kai ka ba su dama, Allah ka ƙwace wannan damar daga hannunsu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu.